Allah Maɗaukakin Sarki a wannan yammaci na Juma'a mai albarka da dukkan sunayensa kyawawa da sifofinsa tsarkaka da ya sanya albarka a cikin wannan aure. Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta su da dukkanin alkhairi da ake fata ake buri a cikin gidan aure, ya kare su daga dukkanin abin da ake ƙi ake neman tsari da shi a cikin gidan aure. Kasancewar lokaci ya riga da ya shuɗa matuƙa, zan tafi kai tsaye zuwa ga abin da na yi tanadin ya zamanto mana matashiyar tattaunawarmu a wannan yammaci mai albarka. Kamar yadda muka sani, Allah Maɗaukakin Sarki yana da tarin ni'imominsa ga bayinsa wanda ba mu isa mu iya ƙidaye su ko mu iya ƙididdige su ba. Allah Maɗaukakin Sarki da kansa ya ce, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Inda za ku iya cewa za ku ƙididdige ni'imar Allah Maɗaukakin Sarki da ya muku, to ba ku isa ku iya ƙirgewa ba. Kuma mafi falalan ni'ima, mafi ɗaukakan ni'ima, mafi tsadan ni'ima da Allah ya ni'imta wannan al'umma da shi shine aiko mana fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzo daga gurin Allah Maɗaukakin Sarki, ya zo mana da shari'a wadda take cikakkiya, kammalalliya, wadda take ta barranta da dukkanin wata tawaya ko naƙasu ko aibu. Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko mana da manzo sallallahu alaihi wasallama a matsayin shi na ɗan adam wanda yake da irin halitta tamu ta ɗan adamtaka, amma kuma yake da fifikon matsayi da daraja na kasancewar shi na musamman zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan ya sanya mana shi a matsayin kyakkyawan abun koyi, abun kwaikwayo. Allah ya ce, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Allah ya sanya fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ya zamanto mana kyakkyawan abin kwaikwayo, kyakkyawan abin da za mu kalla mu sanya rayuwarmu a ma'auni ko gwadabe na bin irin tafarkin da ya bi domin mu samu rabauta. Rabauta ta samun kyakkyawan matsayi a gurin Allah Maɗaukakin Sarki, rabauta na samun kyakkyawan sakamako a ranar gobe kiyama. Da haka ashe duk wanda yake so ya samu rayuwarsa ta yi daɗi, ya samu rayuwar da zai yi farin ciki da abin da zai aikata a cikinta da kuma irin sakamakon da zai samu a gurin Allah Maɗaukakin Sarki, to ya yi ƙoƙarin ya zamanto ya sanya rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zamanto ita ce madubinsa da zai dinga kallon rayuwarsa a kanta. Ita ce rayuwar da zai dinga bibiya, ya bi lungu da saƙo na cikin wannan rayuwa tasa, ya ya rayu, ya ya gudanar da ita, domin mu yi ƙoƙarin mu yi kamanceceniya da abin da ya zo a cikin sunnarsa ingantacciya, saboda da wannan ne kaɗai za mu samu rabauta da dacewa. A bisa wannan gwadabe sai na yi tunanin in zaɓo mana wasu fuskoki wanda rayuwar gidan manzo sallallahu alaihi wasallama ta kasance a kai, na irin yadda ya zauna da matayensa rayuwa ta auratayya, yadda ya mu'amalance su da yadda suka mu'amalance shi, domin da wannan hanyar ne kaɗai za mu samu rayuwar auren da muke fata ko muke buri mu samu. Duk wata rayuwar aure da za mu hanga a matsayin wannan rayuwa ce da an samu nasara a ciki, wannan rayuwa ce da an samu farin ciki a ciki ko an samu nutsuwa a ciki, to mu sani cewa bata kai rayuwar gidan manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma lallai idan har an samu wannan, to sun ɗosana ne ko sun samu ne daga falalar da waɗancan ɗin suka rayu a kai, shine su ma har suka samu wannan alkhairi. Ala ayyi halin, a wannan gabar nake so in ja hankalinmu ga baki ɗaya da cewa duk wani al'amari na rayuwarmu to zai zamanto mana abu mai kyawu lokacin da muka ɗauki rayuwar kacokan muka mai da ita zuwa ga koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam da yadda ya gudanar da ita, to da wannan ne rayuwarmu za ta yi daɗi. Da haka zan iya cewa kamar wasu mabuɗai ne za mu ɗauko daga gidan manzo sallallahu alaihi wasallama mu buga misali da su, domin ya zama wa amarya guziri, ya zama mutu mana tunatarwa ga baki ɗayanmu na irin yadda ya kamata a ce rayuwar auratayyarmu ta kasance a kai. Rayuwar gidan manzo sallallahu alaihi wasallam rayuwa ce wadda take cike da tausasawa da tausayi da jin ƙai da bin al'amura a sannu. Ba hayaniya a gidan manzon Allah, ba tashin hankali, ba musgunawa, ba zama na ƙunci, ba zama na hauragiya. Rayuwa ce wadda aka yi ta cikin nutsuwa. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallama yayi kuma ya koyar da iyalinsa akan bin al'amura a sannu sannu. Duk mutumin da ya kasance cikin bin al'amura da baragada da hayaniya, to al'amarinsa bai fiye zamantowa ya ba da abin da ake so a samu na natija ba. Da haka za mu iya cewa bin al'amura a sannu Suna ƙawata duk wani al'amari da aka sanya a ciki, kuma zukata sukan zamanto sun samu wani abu na ado da ya ƙawata su, da wanda yake mu'amala da su ko yake da alaƙa da su zai samu wannan ado na musamman idan ya zamanto an sanya tausasawa a cikinsu. Kamar yadda duk gidan da yake ya siffanta da nutsuwa da bin al'amura a sannu da tausasawa, to kusan zaka iya cewa wannan gida ya kawo wani ado da ƙawa ya rataya a cikinsa. Duk ɗan adam ɗin da a cikin ɗabi'unsa yake da bin al'amura a sannu-sannu, to za ka ji daɗin mu'amala da shi, za ka ji daɗin zamantakewa da shi sama da wanda yake yana zamantowa akasin haka. Shi sa manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa da Aisha matarsa, ya Aisha, alaiki bir rifq, ya ke Aisha, ki bi al'amura a sannu sannu, ki bi al'amura a sannu sannu. Ya ce wani al'amari bai taɓa kasancewa an sanya tausasawa da bin al'amari a sannu a cikin sa face wannan al'amarin ya zamanto ya ƙawata. Kamar yadda duk al'amarin da aka rasa tausasawa da bin al'amura a sannu sannu a cikin shi, to wannan al'amari zai munana. Ashe kenan idan kina so rayuwar aurenki ta zamanto cikin aminci da kwanciyar hankali da nutsuwa, to ki ƙoƙari ki kamanta gurin bin al'amura a sannu sannu da tausasawa da rashin hayaniya da hauragiya. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya zauna da iyalansa cikin tausasawa kamar yadda na faɗa. Na Aisha take ce mana manzo sallallahu alaihi wasallam bai taɓa dukan hadimi a gidansa ba. Ma'ana bara da yake a cikin gida ko yaron gida mai kai komo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa dukansa ba. Ta ce walam ra'atan lahu qattu, manzo Allah bai taɓa dukan matarsa ba kwata-kwata tun da yake zaune da ita. Ta ce wala daraba biyadihi, kai da hannunsa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa duka ba, illa an yujahida fi sabilillah, sai dai fa idan an fita filin daga, filin yaƙi, to a nan ne manzo Allah yake ɗaga hannunsa. Amma a cikin mu'amalarsa a gidansa, a cikin mu'amalarsa da iyalinsa, manzo Allah cikin tausasawa yake mu'amala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Maimuna bintul Harith matar shi take cewa ya kasance yakan zamanto matarsa tana zaune, sai manzo Allah ya zo sai ya ɗora kansa akan cinyar ɗaya daga cikin iyalinsa, kuma yana karatun Alƙur'ani, alhalin wannan mace tana cikin uzurinta na wata. Wannan ya nuna kenan irin yadda yake mu'amala ta tausasawa da jin ƙai a tsakanin shi da su, baya ƙyamatar su, baya hantarar su, baya kasancewa cikin irin mazan nan da watakila in matansu suna cikin irin wannan yanayi suna kyamatar su, suna hancini a gare su. Manzo Allah da ɗai bai kasance haka ba, kamar yadda matar na Aisha ita ma ta hakaito kwatankwacin abin da Maimuna bintul Harith radiyallahu anha wa ardaha ta hakaito. Da haka a wannan gaba ta farko a dunkule ya zamanto mun samu saƙo na bin al'amura akan tausasawa, akan bi a hankali, akan sannu-sannu, akan nutsuwa, akan aminci. Rayuwar gidanki gabaki ɗaya ta zamanto komai a cikin aminci kike gudanarwa, da wannan zaki samu wani makamashi na samun nutsuwa da kwanciyar hankali a cikin gidanki. Abu na biyu cikin abubuwan da hadisai ingantattu suka tabbatar na irin yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya rayu da iyalinsa, shine gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cike yake da soyayya da jin kai. Mu sani cewa al'amarin soyayya akan abin da ya shafi zamantakewar aure al'amari ne mai girman gaske. Kusan za a iya cewa yana cikin tubali na gaba-gaba na samun kwanciyar hankali a cikin gidan aure. Shi sa Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan aya mai girma da yake gaya mana Alƙur'ani mai girma, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa cewa yana daga cikin jerin gwanan ayoyinsa waɗanda suke tabbatar da samuwarsa, suke tabbatar da cewa ayoyinsa, hukunce-hukuncensa cike suke da hikima da iyawa wadda babu wanda ya yi kusa da ita ballantana ya yi ita, shine yadda ya shar'anta kuma ya halitta wa maza matayensu daga gare su, ma'ana irin jinsinsu, domin su samu sukuni daga waɗannan mata, sannan kuma ya sanya ƙauna da jin ƙai a tsakaninsu. Ashe sai mu iya cewa da wannan samun ƙauna da jin ƙai a cikin zamantakewar aure wani abu ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya samar da shi, samarwa wadda take tabbatar da samuwar amintacciyar wannan alaƙa.
Ta yadda inda za a samu rayuwar aure a ce babu soyayya a cikin ta, to na rayuwar auren ba za a samu wannan amincin na sukuni da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa cewa cikin hikimar da ya shar'anta aure ba. Shi yasa gidan Manzo sallallahu alaihi wasallam cike yake da ma'alim, alamomi, dalilai da suke nuna cewa rayuwar aure ana so ta zamanto ta gudana akan soyayya da ƙauna a tsakanin ma'aurata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da wata wata ba, yajharu bi hubbihi li zawjatihi, yana bayyanar da soyayyarsa da yake yi ma wa iyalansa. An tambaye shi, Anas bin Malik radiyallahu anhu yake cewa a cikin hadithi ingantacce: "Innama hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa'u wat-tayyib wa ju'ilat qurratu aini fi as-salah." Yace a cikin al'amarin duniyar kunnan kan an ƙawata min, an sanya min ƙaunar matayena da kuma turare. Malamai suka ce ku ga yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi wata wata ba ko wani irin lafazin nan da za a iya cewa kar in faɗi abin da za a kamun wargi ko wani abu makamancin haka, ya bayyana yadda yake ƙaunar iyalinsa, ma'ana matayensa wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta musu shi. Ashe kenan dan namiji ya ƙaunaci iyalinsa, dan namiji ya bayyana soyayyar da yake yi wa iyalinsa a gaban kowaye, ba alama bace ba ta tawaya, ba alama bace ba ta naƙasa, ba alama bace ta cewa an gama da kai, alama ce ta cewa wannan mutum yana kwaikwayon sunna ta Manzo sallallahu alaihi wasallam, matuƙar ya gudanar da wannan abin akan fuska ko yanayin da yake ya kamata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi an ce: "Ya Rasulullahi, wa ka fi so?" Ya ce Aisha, kai tsaye ba da wata wata ba. Aka ce a cikin maza kuma fa? Ya ce mahaifinta. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance wurin fassara soyayyarsa da nuna ƙaunarsa ga iyalinsa aikace take, ba wai waɗanda suke raye tare da shi ba, har waɗanda ya zamanto ba su raye, manzo Allah yana nuna ƙaunar shi akan su kamar yadda ya nuna akan Nana Khadija radiyallahu anha wa ardaha. Manzo sallallahu alaihi wasallam har yana kan shimfiɗar mafatinsa ya kasance a yanayin zafin ciwo da yake ji, amma ya kwaɗaitu, ya himmatu da samuwarsa ga abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya alƙawaranta masa ne ya samu aljanna maɗaukakiya. Amma da kanshi yake cewa ga Aisha radiyallahu anha, inda take cewa Manzo sallallahu alaihi wasallama ya cire ta: "Innahu la yuhawwinu alayya al-maut in urituki zawjati fil janna." Wallahi al'amarin mutuwan nan da nake ciki, ma'ana jinyan nan da tsananin yanda damƙa ta mutuwa take zuwa da shi na tsananin ciwo, ya ce yana min sauƙi idan ya zamanto ina hango cewa ke matata ce a gidan aljanna. Ashe kenan soyayya da ƙaunar ba wai mai sakwa-sakwa ba ce ba ko mai wasa ko mai kaza. Wannan kuma sai ya nuna mana shi akan wannan mataki na nuna ƙaunarsa ga iyalinsa, ashe hum su ma ba su zamanto 'yan zaman cikon benci ba a gidan miji, su ma masu nuna soyayya ne ga Manzo sallallahu alaihi wasallam, domin sun kula da shi, sun biya masa bukatunsa, sun cike masa gurbin da duk wani namiji yake buƙata a gurin iyalinsa na tsayawa da shi da samun mashi da aminci da kwanciyar hankali a cikin gidan aure. Nana Aisha radiyallahu anha bata taɓa haɗa soyayyarta da take yi wa Manzo sallallahu alaihi wasallama da wani abu ba. Matansa ba su haɗa soyayyar da suke mishi da wani abu ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wa matan Manzo sallallahu alaihi wasallama zaɓi na cewa su zaɓi zamantakewarsu da Manzo sallallahu alaihi wasallam a irin yanayin da Allah ya ƙaddara cewa zai zauna da iyalinsa a wannan yanayi, ko kuma Allah ya musanya musu da abin da yake suke gani ko wani zai iya hangen cewa wannan abu na daɗaɗan rayuwar duniya da ƙawatawar duniya. Da Allah ya ba su wannan zaɓi, inda soyayya da suke yi wa Allah da manzansa soyayya ce ta sakwa-sakwa, da za su zaɓi abin da yake mata hayatin duniya, amma sai suka zaɓi kasancewarsu da Manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan zaɓi mataki na tiryan tiryan Manzo sallallahu alaihi wasallama ya bi gurin sanar da iyalinsa cewa Allah ya ba ku zaɓi. Ya fara da Nana Aisha radiyallahu anha, ta ce: "Ya Rasulullahi, na zaɓi ka, amma ina neman alfarma. Idan ka je gurin sauran matayenka za ka gaya musu wannan, kada ka faɗa musu ga abin da na zaɓa, ka sanar da su dai zaɓin da Allah ya ba su, amma kar a ce musu ga abin da na zaɓa." Amma da ke dukkaninsu suna ƙaunar Manzo sallallahu alaihi wasallam ƙauna ta gaskiya, kowace a cikinsu ta zaɓi kasancewarta da shi.
Ta zaɓi samun kyakkyawan sakamako, ta zaɓi ta kasance da wannan kambe na kasancewa ta uwar muminai a duniya kuma mata ta fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam a aljanna maɗaukakiya. Wannan misali kaɗan ne kuma wanda yake zai fito ƙarara na irin yadda matan manzo sallallahu alaihi wasallam suka kasance masu ƙaunarsa, masu nuna soyayya a gare sa. Da haka ashe a gidan manzo sallallahu alaihi wasallam ba daskararriyar rayuwa ake yi ba, ba rayuwa ake yi ta jafa'i da kamfa da tashin hankali ba. Namiji ya ƙi sakewa da matarsa, ya ƙi nuna mata soyayya, mace ta ce ni ba ruwana da miji, ni kaza ni kaza, ba wannan ake yi ba. Zama ake yi na ƙauna da tausasawa da jinƙai. Gidan manzo sallallahu alaihi wasallama a gaba ta uku, gida ne wanda ba wai kullum abu ɗaya ake yi a cikin gidan nan ba, babu wani abu wanda yake zai zamanto an samu abin da zai sanya raha da farin ciki a cikin zuciya. A'a, gidan manzo sallallahu alaihi wasallama yana yin raha da iyalinsa. Matan manzo sallallahu alaihi wasallama suna hira da shi, yana ɗebe musu kewa, yana yin abin da zai zamanto wata hira ce ta sanya farin ciki da faranta zuciya a tsakaninsa da iyalinsa. Duk da irin hidimar da yake da ita, duk da irin nauye-nauyen al'umma da suke kansa, duk da irin abubuwan da suke gudana, kamar yadda su ma za ki iya cewa duk irin hidindimun da ake da shi na cikin gida da abubuwan da suka iya hau kansu na kai komo na abubuwa waɗanda suke masu wahalarwa watakila a gudanarwa ta yau da goben cikin gida, da kuma irin matan da suka kasance a gidaje na jagorori al'umma, ballantana jagora wanda babu irinsa. Amma duk da haka ba su kasance ba su da hira da manzo sallallahu alaihi wasallama ta ɗeba kewa da faranta rai ba. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallama ko yaƙi zai tafi sai ya zaɓa a cikin matan shi ya tafi da wata. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana hira da Nana Aisha, yana kuma yi da sauran matansa. Ta kai jallin da saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗebe wa Nana Aisha kewa, take ba da labarin cewa ce wata rana mun fito da manzo sallallahu alaihi wasallama a wasu daga cikin tafiye-tafiyen da zai yi. Ta ce wa ana jariyatun lam ahmilul lahi, na kasance matashiya mai ƙananan shekaru a lokacin, ban yi ƙiba ba. Ta ce sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce da mutane su yi gaba, ma'ana su bar shi shi da Nana Aisha a baya. Sai ya juyo sai ya kalli ta sai ce ta hali usabe ko ki zo mu tsere mana ni da ke. Nana Aisha ta ce muka yi tsere ni da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai na wuce shi, saboda a lokacin yar shafal shafal ce ba ta da ƙiba. Ta ce wata rana wani lokaci can a gaba na yi ƙiba, na zamanto me gudun da za ta yi ba zai kai irin wancan lokacin ba, sai irin wannan abun ya kuma maimaituwa. Ta ce muka tsere da manzo sallallahu alaihi wasallama sai ya wuce ni sai ce hadhihi bitilka, shikenan wannan ta zama makwafin wancan. Kamar a yaren yanzu ki ce shikenan mun yi one one. Kuna ganin inda babu abin da yake na raha da ɗebe kewa a tsakanin ma'auratan za a samu irin wannan? Ba za a samu ba. Manzo Allah wata rana mutanen Habasha sun zo suna yin irin wasa da mashi da kibau da ake yi domin farin ciki na yanayin idi na sallah da aka zo ake yi. Nana Aisha sai take leƙowa tana hango wannan wasa, sai juyo ce mata za ki gani ne? Ta ce zan gani. Ce to zo ki tsaya. Sai ta tsaya a bayan manzo sallallahu alaihi wasallam, ta ɗora haɓarta akan kafaɗar shi tana hangen kallon abin da ake yi. Ta ce in kalla in kalla, sai juyo ce min kin gaji ko a ci gaba? Ta ce a ci gaba. Ta ce kallon ya zamo bai burge ni, na ƙoshi da kallon, amma na ki in kauce a gurin saboda so nake in nuna wa sauran mata matsayina a gurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk ya nuna ne ana yin abin da za a ɗebe wa juna kewa, ana yin a zauna a tattauna, a yi hira, a yi abin da za a sa farin ciki, a ɗebe wa juna damuwoyi na rayuwa. Da haka karki yadda ya kasance zamantakewar aurenki a daskare, kullum abubuwa serious serious, ba abin da za a yi na ɗeba kewa, ba abin da za a yi na sanya raha, ba abin da za a yi na tausasa wa juna. Rayuwar ba za ta yi muku daɗin da kuke so ku samu ko farin cikin da kuke so ku samu a cikin zamantakewar aure ba. Abu na huɗu, ina jin ban manta lissafin ba, shine yana cikin mabuɗai na samun farin ciki da aminci da ake gani kuma aka hakaito da gidan manzo sallallahu alaihi wasallam, shine hikima lokacin da duk matsala ta faru wurin magance ta. A sanya hikima a cikin wannan abu. Mu sani cewa samun soyayya a gidan aure baya lamunce cewa ba za a taɓa samun matsala ba, domin Hausawa suka ce wai zo mu zauna Zo mu saba. Dole za a iya samun saɓanin fahimta, za a iya samun wani abu da zai gifta rayuka su sosu, domin matan Manzo sallallahu alaihi wasallama 'yan adam ne kamar mu, to sai dai amma su zaɓaɓɓu ne waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya duba tsarkin zukatansu da tumbatsar imani a cikin zukatansu, ya sanya su suka zamanto makusanta ga fiyayyen halitta. Wannan kuma baya cire su daga ɗabi'ar ɗan adamtaka ta kasancewar a yi maka abin da watakila za ka iya jin ba daɗi, a yi maka abin da watakila za ka iya yin fushi, a samu saɓani wurin tattaunawa ko fahimta ko wani abu makamancin haka. Amma da ɗai a gidan Manzo sallallahu alaihi wasallam ba a hakaito kaifin harshe ba, ba a hakaito rashin biyayya ba, ba a hakaito raini ga miji ba don rai ya ɓaci, ba a hakaito kafircewa miji ba saboda an nemi wani abu a daidai wata gaba ba a samu wannan ba. A'a, matan Manzo sallallahu alaihi wasallam mata ne masu haƙuri, kuma masu bin al'amura a sannu, kuma masu mu'amala da yanayi na ɓacin rai ko yanayi na damuwa ko saɓanin fahimta ko matsala in ta faru cikin abin da yake na hikma, cikin abin da yake nuna girmamawa da mutuntawa ga Manzo sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda shi ma da ɗai ba a taɓa hakaito cewa yana musguna wa iyalansa ba, alhalin da ya samu abin da namiji ka iya samu a gurin mace wurin mu'amala da ita na abin da ya shafi rauni, na abin da ya shafi gazawar mace a ɗabi'ar da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce ta a kai. Mace asalinta mai rauni ce. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ga mazaje, ya ce ku bi mata a sannu sannu, ku mu'amalance su da alkhairi. Su kan wannan halitta Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce su ne daga tankwararren ƙashi na ƙirji wanda ya fi kowanne tankwarewa. In ka ce za ka miƙar da shi, to za ka karya shi, sannan kuma in ka ƙyale shi zai ci gaba da tankwarewa. Da haka sai dai ka bi shi a sannu sannu, a lallaɓa a haka da rauninta, a biyar da ita akan abin da ya dace, ana cizawa ana busawa. Shi sa sai ka ji tausayin namijin da ya ce shi da kaushi zai yi maganin matsalar cikin gidansa, shi da ihu da hayaniya da matsi zai yi maganin matsalar cikin gidansa. Wallahi wannan ko ya samu natija, to natijar ko dai ɗayan biyu, ko dai ta zahiri ce yake gani ya samu, amma a ƙarƙashin ƙasa bai san me ta ɓoye ba, ko kuma ko ya same ta ta takaitaccen lokaci ce, ba za ta miƙa ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha take cewa ya kasance idan ya zamanto Nana Aisha ranta ya ɓaci, wani abu ya faru, ta ce yana ɗora hannunsa a kan kafaɗarta. Kafaɗar wa kenan? Nana Aisha radiyallahu anha. Sai yi mata addu'a, ya ce Allahumma ighfir laha dhanbaha wa adhhib ghaiza qalbiha wa a'idha min mudillatil fitan. Yana mata addu'a wannan damuwa da take ciki da wannan ɓacin rai da take ciki, Allah ya yaye mata shi, ya kawan mata da shi, ya kuma kuɓutar da ita daga fadawa cikin fitintunu wanda suke masu batar da mutum ko masu ɗora shi akan hanya na ɓacewa da halaka. Ashe ko ana ɓacin rai, ba jifan juna ake da munanan maganganu ba, ba ƙwarewa gurin faɗan kalmomi na nuna ba a isa ba ko na nuna rashin mutuntawa ko rashin darajtawa shine abin da zai yi maganin matsala ba. A'a, Manzo sallallahu alaihi wasallam yana bin maganin matsalar iyalinsa a sannu sannu, kamar yadda su ma duk inda aka je aka dawo dai jikin shi suke dawowa su rabe kuma su samu aminci akan wannan matsalar dai da take aukuwa. Wata rana Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, mahaifin Nana Aisha radiyallahu anha wa ardaha, ya zo sai ya samu Nana Aisha sun samu sabanin fahimta da Manzo sallallahu alaihi wasallam. Irin shi ya ɓaci a matsayin shi na uba na gari. Yanzu ke ɗin nan ke ce har ki samu saɓani da Manzo sallallahu alaihi wasallam? Sayyidina Abubakar ya yunkura zai kai mata kafta, sai ta ɓoye a bayan Manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai Sayyidina Abubakar ya fita. Basu yana juya sai ce, kin ga yadda na ƙwace ki daga hannun wannan namijin, da na baki da shi kamar irin ɗaya ya kenan ko? Sai na Abubakar ya dawo kawai sai ya zo ya tadda ita da Manzo sallallahu alaihi wasallam suna hira su suna mun, sai ce to yanda kuka shigar da ni cikin faɗan ku, ku shigar da ni cikin shirin ku kuma yanzu. Ashe matsalar ba dama ake bata ta miƙa ta ɗauki lokaci ana ta yin ta a samu saɓani ba. Hikima ake shigarwa cikin maganin matsaloli a cikin zamantakewan aure, daga macen har namiji, kowa ya yi ƙoƙarin nasa, domin baka cewa namiji kaɗai shine zai ɗauki ragamar gyaruwar matsala in ta faru. Kamar yadda mace ba ita kaɗai bace take ɗaukar nauyin ragamar gyaruwar matsala, kowa zai ba da gudunmuwarsa gwargwadon yadda yanayi ya bayar, gwargwadon yadda kowanne ɓangare ya iya mallakar tasirin wannan ɓacin ran a daidai wannan lokacin ya ƙurmushe shi. Wani lokaci namiji sai ya zamanto ya iya taka ma wa ɓacin ransa birki, sai a samu mafita.
Da sassauta al'amuran da gure shi. Wani lokaci kuma shi namijin sai ya sama gwargwadon yadda ke kuma kika yi haƙuri, kika sanya hikima a cikin wannan abu, to sai manzo sai ya zamanto cewa kin ke ce aka samu tasirin wannan matsala ko maganinta ko kuma sassauta ta a tare da ke. Da haka dai abin da nake so in ce, rayuwar gidan manzo sallallahu alaihi wasallam an samu saɓani a ciki, an samu rashin fahimta a wasu al'amura, amma bai taɓa bayuwa zuwa ga jafa'i da tashin hankali ba. Duk abin da ya faru na matsala ana sanya hikima a ciki. Abin da za a yi kawo gyara a kansa take yanke ana yi, manzo Allah baya jinkirtawa. Matansa sun kira na Fatima radiyallahu anha, suke ce muna neman adalci akan yar gidan Abi Quhafa. Wa kenan? Aisha. Saboda yadda manzo Allah yake nuna ƙaunarsa da soyayyarsa a gare ta, har mutanen garin Madina sun gane duk wanda yake so ya kawo manzo sallallahu alaihi wasallama kyauta baya kawo asirin girkin Aisha saboda ya samu shiga. Nana Fatima ta samu manzo sallallahu alaihi wasallam take gaya mishi, yana ta baki ce la tu'zuni fi Aisha, kada ku cutar da ni ta dalilin ko ta hanyar cutar da Aisha. Take aka tsayar da su akan abin da suka zo da shi. Kuma ita karan kanta Nana Aisha in ta yi ba daidai ba, soyayyar ba ta hana a yi maganin matsalar. Ita ce wata rana hasbuka min Safiya annaha kaza wa kaza, ya ishe ka abu kamar ka ce ya ishi aibu a wance ta kasance akan yanayi kaza kaza. Sahabin hadisin ya ce ya'ni qasira, duk da san da ake mata, duk da matsayin da take da shi, a takin ki manzo sallallahu alaihi wasallama ya dakatar da ita akan wannan abu. Ashe kenan komai idan yana buƙatar a lokacin ai maganinsa, ai maganinsa. Abinda za a jinkirta, a jinkirta. Abin da yake buƙatar a yi maka kai kaɗai, a yi maka. Abin da za a yi maganin shi akan tare da abokan zama, a yi wannan. Ahammu shay'in shine dai mu sani cewa rayuwar gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an samu sabanin fahimta, kuma an bi hikima gurin maganin wannan sabanin, kuma da wannan ne mu ma in muka bi za mu samu sassauci akan irin yanayin da zai iya faruwa a cikin zamantakewar auren mu. Rayuwar gidan manzo sallallahu alaihi wasallam cike take da ta'awun, taimakon juna, tallafawa juna, cikewa juna gurbi akan abin da ya shafi bukatu da al'amura na yau da gobe da namiji ka iya buƙata daga mace ko mace ta buƙata daga namiji. Mu ɗauko tun da kan Nana Khadija radiyallahu anha, mu ga yadda ta taimaka wa manzo sallallahu alaihi wasallam, ta tallafa mishi tun a farkon da'awar musulunci har zuwa ƙarshen rayuwarta, da jikinta, da tunaninta, da dukiyarta, da duk abin da take da shi, da shawarinta, ba ta yi ƙasa a gwiwa ba gurin me taimaka manzo sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan yana daga cikin mazahir, ma'ana abubuwan da suke fito da soyayya da ƙauna a fili, ya zamanto wanda kake tare da shi ka taimake shi akan abin da ya sa a gaba. In muka gangaro har zuwa matayen da suka biyo bayanta, misalai cike suke da irin yadda suke taimaka manzo sallallahu alaihi wasallam gurin gudanar da al'amuransa na yau da gobe, daidai da shi'unansa na da'awa suna ba shi gudunmuwa gwargwadon yadda dama ta bayar. A matsayinsu na mata ya ishe su alkhairi kasantuwarsu a cikin gida da sakin fuskarsu da buɗe ƙofofinsu ga mata da za su zo neman fatawa da neman ilimi a gurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci ma sai na Aisha ta shiga tsakiya tsakanin mai tambaya da manzo sallallahu alaihi wasallam. Manzo in ya faɗi abu, Nana Aisha ta ƙara fayyace wa mace cikin irin bayani da abun da mace da mace ne za su samu fahimta da sakewa akan wannan magana. Kuma in mata suka zo da abin da ya shafi sirrinsu, abin da ya shafi shi kaɗai suke so su jingina ko su timkara da wannan maganar, ba a taɓa aka yi tuwa mata manzo sallallahu alaihi wasallam saboda kishinta ta tashi hankali ta ce wannan daga ina take, me yasa kai kaɗai za ta gani, irin yadda wasu suke yi yanzu saboda zafin kishi ba. Lala. Duba lokacin da Khawla ta zo gurin manzo sallallahu alaihi wasallama, ta shiga cikin ɗaki take mai bayanin yanayin da suke ciki ita da mijinta. Qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Nana Aisha ce tana nan, Khawla ta shiga gurin manzo sallallahu alaihi wasallam, amma saboda yadda take mai magana ƙasa ƙasa na saboda sirrin zamantakewar aurenta, Nana Aisha ce ba ta jin me take faɗa. Duk wannan kwantar da hankalin da suka yi gudunmawa ce da suka ba ma manzo sallallahu alaihi wasallama akan abin da ya sa a gaba. In manzo ya shigo yana buƙatar hutu, iyalinsa suna taimaka mishi ya samu hutu. In yana buƙatar shawara, suna taimaka mishi da shawarar da ta kamata. In yana buƙatar wani abu da za a mai a aikace, suna yi mishi. Wata rana manzo sallallahu alaihi wasallama sun yi tafiya Da sahabbai a cikin tawaga da ayari, sannan kuma ya tafi da Nana Aisha a daidai wannan tafiya. Nana Aisha radiyallahu anha ta fita sai ta yadda abun wuyanta. Da aka dawo ta zo ta duba wannan abu bata gani, sai manzo Allah ya baza sahabbai a je a nemo sarƙar Aisha. Suna nan a gurin, ga guzurin ruwa ya yanke musu. Nana Aisha ta ce manzo Allah ya shigo inda aka kawwame take zaune, yana zaune sai yake shingiɗe ya sanya kansa akan cinyarta, sai bacci ya ɗauke shi. Su kuma sahabbai nan an duba ba a samu ba, ga babu ruwa, ga lokacin sallah ya tunkaro. Sai sahabbai suka fara magana. Sayyidina Abubakar yana cikin ayar. Nana Aisha ta kawo matsalar da yanzu ta sa an yi jinkiri, gashi babu ruwan da za a alwala, ga lokacin sallah ya tunkaro. A matsayin shi na uba dole zai ji mai bari ya ɗauki matakin da zai iya taka rawa gurin daƙile matsalar. Da ya shigo ya zo ke so ya manzo sallallahu alaihi wasallama magana, sai ya ga manzo Allah yana bacci kuma akan cinyar Aisha, sai yake kallanta irin baki kyauta mana, baki kyauta. Ta ce sai ya sa hannunsa yake tsungulinta yake mantsana. Ta ce ina jin zafi, amma abin da ya hana ni motsawa shine ban so in motsa kan manzo Allah yana jikina, kar in katse mai baccinsa. Wannan ba ta'awun bane? Yana buƙatar hutu, an yi mai duk mai yiwuwa domin ya samu hutu. In ya zo neman shawara sai a bashi kyakkyawar shawara. Wannan duk ta'awun ne a cikin zamantakewa ta aure, wadda ya kamata ya zamanto mata a irin yanayin da ake yin zamantakewar aure yanzu an yi ƙoƙarin an raya wannan sunna ɗin da wannan kyakkyawar ɗabi'ar da matan manzo sallallahu alaihi wasallam suka kasance a kanta. Kamar yadda shi ma bai ƙyale matansa akan shi'unansu ba. Nana Aisha an tambaye ta akan manzo sallallahu alaihi wasallama, ake cewa manzo Allah ya yake kasancewa idan ya shigo cikin gida? Ta ce kana fi mihnati ahlihi, yana taimakawa iyalansa wurin ayyukan cikin gida da kai koman cikin gida idan ya samu dama, duk da nauye-nauyen da suke kansa. Ashe dai sai mu ce at-ta'awun a rayuwar aure, ma'ana taimakawa juna akan abin da kowane ɓangare yake buƙata ya samu daga ɗan uwansa, sunna ce daga gidan manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma suna cikin dalilai ko turakun da za su sa rayuwar aure ta samu farin ciki da kwanciyar hankali. Abu na shida, alwafa, riƙe alƙawari. Ma'auratan da suka samu rayuwarsu a gwadaban da suka zamanto masu riƙe wa junansu alƙawari, ta fuskar ba sa mancewa da alkhairin da ɗaya ɓangaren ya gadar wa ɗan uwansa ko ya taimake sa a kai, to wallahi suna samun wata irin rayuwa wadda take cike da garɗi da kuma mutuntawa da darajtawa. Sa'ilin da duk ma'auratan da ya zamanto suna manta alkhairin da yake a tsakaninsu, suna ƙin girmama alkawarin ƙauna da sadaukarwa da ya gudana a tsakaninsu, to rayuwarsu za ta zamanto babu daɗi. Shi yasa mu ga irin yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya ja hankalin mata akan cewa kar su zamanto cikin masu kafircewa miji. Hadisin nan mashhuri wanda yake mai tsoratarwa, mai razanaswa, da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa da mata: ya ku mata, ku yi sadaka kuma ku yawaita istighfari, domin na ga daga cikin yawan yan wuta daga jinsin ne mata ne. Sai wata ta tambaye shi ta ce: ya Rasulullahi, me muke aikatawa muka zamanto haka? Sai ya ce: bi kufrikunna, saboda kafircin da kuke yi. Ya Rasulullah, kafircewa Allah? Ya ce: a'a, kafircewa mazaje. Inda za a samu wata mijinta tsawon zamanin da yake zaune da ita ya zamanto yana yi mata alkhairi, yana kyautata mata, yana mata kaza, wata rana in an samu matsala ta iya cewa ban taba ganin alheri a tare da kai ba. Wannan shine asalin tsantsagwaron ne rashin alkawari da rashin mutunta alkhairin da ya gudana a tsakani. To manzo sallallahu alaihi wasallama da dai bai mu'amalanci matansa da rashin riƙe alkawari da rashin riƙe alkhairin da ya musu ba, kamar yadda su ma da dai ba su mu'amalance shi akan haka ba. Dubi yadda ya kasance tsawon rayuwarsa yana magana akan Nana Khadija, bayan kasancewar ta ɗauki shekaru ba ta tare da shi, bayan kasancewar bayan wafatinta ya auri mataye da yawa, amma duk da haka bai mantar da shi alkhairin Nana Khadija ba. In ya tashi magana, ya yi magana a kanta, ya yi magana a kanta, ya yi nuni a kan alkhairinta, ya girmama waɗanda suke tare da ita, ya girmama makusantanta, ya girmama ƙawayenta. Nana Aisha take cewa manzo sallallahu alaihi wasallam zai iya yanka tinkiya sai ya gididdiba naman ya ce a kai wance, a kai wance kawar Khadija, a kai wance kawar Khadija, a kai wance kawar Khadija. Anas bin Malik, hadimin manzo sallallahu alaihi wasallam, yake cewa in an kawo manzon Allah wani abu, sai ya ce ku ɗauki wannan kasan, idhabu bihi ila fulana, ku kai wa wance, fa innaha kanat sadiqatu Khadija, domin kawar Nana Khadija ce.
Sai ce a ɗauki wannan ku kai wance saboda tana son Nana Khadija, a ɗauki wannan a kai wance saboda ‘yar uwan Nana Khadija ce. Wannan tsagwaron riƙe alkawari da yake a tsakanin Manzo sallallahu alaihi wasallam da abin da ya shafi iyalansa, shi yasa ba ma magana ake ta waɗanda suke musulmi ba, har wanda ba musulmi ba sukan kasance kalmominsu sun gaza lokacin da misalin yadda Manzo sallallahu alaihi wasallama ya riƙe alkawari da yadda yake baya manta alkhairi idan ya bayyana a gare su. Ɗaya daga cikin wasu marubuta na Turawa yake cewa yana rasa irin kalmomin da zai wasafta ƙaunar Manzo sallallahu alaihi wasallam da riƙon alƙawarinsa da rashin manta alkhairinsa idan ya zo aka kawo irin wannan bayanai ko ya ci karo na irin wannan hadisan. Ya ce bayani ne wanda duk yanda ka kai gurin nuna fito da haƙiƙanin irin wannan sura ko wannan kyakkyawan hali na Manzo sallallahu alaihi wasallama, dole kalmominka su kafe, saboda ya kai makura gurin buga misali na riƙon alƙawari. Ya ce riƙon alƙawarinsa ba yi da iyaka, ba yi da wani wanda za a yi kwatankwaci da shi. Bai mance da matarsa na Khadija radiyallahu anha ba, bayan ta kasance mace nagartacciya, mace mai karamci, mace mai kyawawan ɗabi'u. Bayan wafatin da tsawon shekaru, matarsa wadda take matashiyar mace da za a iya cewa ludayinta yana kan dawo, amma ta tambaye shi, me isa baka mance da wance ba har yanzu zancen ka akan wance wance bayan Allah ya musanya maka? Manzo Allah ya ce Allah bai musanya min da Nana Khadija ba, saboda ta kasance tana da kaza, tana da kaza, tana da kaza. Ashe kenan ta yi imani da Manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da mutane suka kafirce masa, ta rungume shi, ta ba shi kariya lokacin da mutane suka kyamace shi, ta gasgata shi lokacin da mutane suka ƙaryata shi. Ya ce wa kana li minha walad, kuma ita uwar ‘ya'yana ce, Allah ya azurta ni da ‘ya'ya daga gare ta. Wannan dalilan cikin dalilan da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambata da suka sa ba zai mance da Nana Khadija ba, kuma zai yi riƙon alƙawari a Nana Khadija. Da haka abin da nake so in nuna mana, wannan yana daga cikin abubuwa da za su sanya rayuwar aure a samu sukuni a cikinta. Kar ku manta da alkhairin da yake a tsakaninku, kar ku manta da falalar da take a tsakaninku. Mijinki ya zamo sila na samun wani alkhairi a rayuwarki, ya zamo sila na samun wani ci gaba a rayuwarki, na samun wani ɗaukakan matsayi, na samun cimma wani burinki, ya taimaka wa wani naki. Kar ki manta duk yadda rai ya ɓaci, saboda irin wannan kafircewar ta hanyar fatali da wannan alkhairi da inkarin sai yana daga cikin abin da zai iya kawo miki barazana ranar gobe kiyama. Mun ji hadisin Manzo sallallahu alaihi wasallam. Abu na bakwai ko na takwas kenan, ko na bakwai zai zama, rayuwar gidan Manzo sallallahu alaihi wasallam ba ta tafi a cikin duhun kai ta hanyar rashin fahimtar juna a tsakanin shi da iyalinsa ba. Matansa suna sa lura akan me Manzo Allah yake so, me yake faranta mishi rai, me baya so, me in an yake susa mishi zuciya, domin su kauce wannan. Wane yanayi yake ciki, ya kuma za a mu'amalanci wannan yanayin. Kamar yadda shi ma duk hidimar da take kansa bai sa ya yi ƙememe gurin sanya lurarsa akan iyalinsa ba. In suna cikin farin ciki yana ganewa, in suna cikin damuwa yana ganewa, lokacin da suke buƙatar support, ma'ana ƙwarin gwiwarsa, yana ganewa. Lokacin da mace take buƙatar tausasawa, Manzo Allah yana tausasa mata. Lokacin a jiki yana jan su a jiki. Lokacin da suke buƙatar kalmomi waɗanda suke za su dawo da su hayyacinsu a cikin wani yanayi na ɓacin rai ko na sosa zuciya, Manzo Allah yana yi musu. Idan ma'aurata suka samu wannan fahimta a tsakaninsu na abin da yake iya taɓa zuciya kai tsaye da kuma ba wa junansu gudunmuwar da suke buƙata a irin wannan yanayin, to suna samun amintuwa daga matsaloli masu yawa, ko kuma ko da matsalolin sun auku, to ana samun taƙaitar zangon da matsalolin za su ɗauka, sai zamanto aminci ya mamaye saboda ɗayan ya ba ma wa ɗayan gudunmuwar da yake buƙata. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, kin san ina gane lokacin da kike cikin ɓacin rai da ni da kuma lokacin da kike cikin farin ciki. Ashe lura yake yi da ɗabi'unta da motsinta da yanayin da take ciki domin ya karanci yaya ma take, a ɓacin rai take, to bara ya abin da zai sata ta zamo cikin walwala da farin ciki. A farin ciki take, to bari a yi abin da za a alkinta wannan yanayin da ake ciki. Manzo Allah in yana da buƙata ba sai ya faɗa da baki ba, Nana Aisha tana ganewa.
Mafi misali girma da zan buga mana guda ɗaya shine lokacin da manzo Allah yake jinyarsa wadda ita yi wafati. Nana Aisha ta ce ɗan uwanta Abdulrahman ya shigo da aswaki a tare da shi. Kallon shi kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta sa hannu ta karɓi wannan aswakin a hannun Abdulrahman, ta tattauna ta sa ma manzo sallallahu alaihi wasallam. Kallon shi kawai ta bai ce yana so, amma idan sa aka fahimci me yana son wannan abun, yana buƙatar shi, ba sai ya faɗa ba, saboda tsananin yadda aka karance shi, aka karanci ɗabi'unsa, a karanci bukatunsa, da motsinsa ma ake gane me yake so. Shi yasa da Allah ya mata wannan baiwar talakanci wannan. Manzo Allah yana jinya kullun tambaya yake, yaushe ne nake ɗakin wanci, yaushe ne, yau ina ina, to gobe ina zan je, yau ina ina, gobe ina zan je, saboda yana son ya ji an ce gobe ɗakin wance Nana Aisha. Har a ƙarshe matan suka sallama, suka yi kawai an kun gaban su, suka yi haƙuri, suka ɗauki manzo Allah aka kai shi a ɗakin Nana Aisha. A nan ya ƙarasa jinyarsa, a nan ya yi wafati. Nana Aisha tana alfahari da wannan abu. Ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mata baina sahri wa nahri, ya rasu Allah ya karɓi rayuwarsa yana kwance a jikinta a tsakanin cinyarta da ƙirjinta. Ta ce abu na ƙarshe shine yawunta da Allah ya haɗa da na manzo sallallahu alaihi wasallam sakamakon tattauna wannan aswakin da ta yi ta sa mishi. Wannan abubuwan ba wai an same su ba ne ba kawai haka. Na'am, Allah yana zaɓen wasu ya ba su wasu falala ta musamman, yana yin yanda ya ga dama, la yus'alu amma yaf'al. Allah yana zaɓen wasu ya ba su wata basira ta musamman, amma fa ki sani ba sa zuwa haka nan, sai an yi me? Sai an yi me? Aiki. Ba za ki zamo yar cikon benci a gidan miji ki ce za ki samu waɗannan matsayin da wannan abun ba, ba zai yiwu ba. Dole sai kin yi aiki, sai kin san kanki. Abu na bakwai cikin abubuwa ko na takwas a gidan manzo sallallahu alaihi wasallam, na takwas kenan, shine al'adil, adalci. Duk wurin da aka samu adalci yayi kaka gida a wannan gurin, to ana samun nutsuwa. Adalci shine jagoran da duk sanda ya zamanto akwai jagoranci, akwai mulki, to za a samu nasara akan wannan. Adalci yana zamantowa in an same shi a mu'amala ana samun farin ciki da kwanciyar hankali. Adalci idan an same shi a cikin iyali, to wannan iyalin suna samun nutsuwa, suna samun kwanciyar hankali, suna samun ƙaunar juna da tausasawa juna. Sakamakon idan ya kasance akasin haka ne, duk gidan da ya zamanto akwai zalunci tsakanin miji da mata, wallahi ba za su samu kwanciyar hankali ba. Duk gidan da ya zamanto akwai cin dunduniya tsakanin ƴaƴayen wannan gida, ba za a samu kwanciyar hankali a cikinsa ba. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam da ya sanya adalci a cikin zamantakewarsa da iyalinsa, sai aka samu nutsuwa da kwanciyar hankali. A ƙarƙashinsa mataye tara, amma manzo sallallahu alaihi wasallam ya zamantakewa da su cikin adalci. Allah ya ba shi dama, in ya ga dama ya shiga ɗakin waccan, in ya ga dama ya shiga wannan, turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha. Amma duk da haka, kamalar hali da manzon Allah, yanayin yadda Allah ya ɗabi'antar da shi akan kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba kwana a tsakanin iyalinsa. Duk wannan soyayyar da ake wa Nana Aisha, ba haka ita wata rana ya ce kai duk ku haƙura ba, yau ina nan sati guda ba zan waiwaye ku ba. Manzo Allah yana raba kwana tsakanin iyalinsa. Allahumma illa a ƙarshen rayuwarsa, saboda yanayi na jinya ɗin da kuma su suka fahimci ya fi samun nutsuwa a ɗakinta, sai suka tattara suka sadaukar da lokacinsu. Sai kuma abin da ya faru na Sauda bintu Zam'a radiyallahu anha, da ta ga cewa ita kam jiya ba yau ba, me ake cewa ne wai, shekaru sun ja, ta manyanta, kuma tana so ta ci gaba da zama a ƙarƙashin alfarmar kasancewar ta matar manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ta haƙure ma kwanakinta ta jingina su ga Nana Aisha radiyallahu anha. Amma duk da haka manzo Allah bai zalunce ta ba, bai ƙyale ta ba, bai wofintar da ita ba. Nana Aisha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance kusan kullum sai ya zagaye ɗakin matansa, kowace zai leƙa ta ya duba ta, ya kika kwana, ya kika tashi, me kike buƙata, abin da kike da shi na magana ki, wadda take da wata damuwa ta faɗa a saurare ta. Tace sannan a ƙarshe ya dangana da ɗakin wadda yake da kwana. Wannan cikar adalci ne. Ta ce ya kasance idan ya yi rabo ya babbayar, sai ya ce Allahumma hadha qasmi fima amlik fala talumni fima la amlik wa anta tamlik. Ya Allah, wannan shine iya abin da zan iya yi na rabo na zahiri, iya abin da dama ta ta bani kenan, Iya abin da nake da iko da shi kenan, ya Allah, kar ka kama ni akan abin da bani da iko. Abi Dawud rahmatullahi alaihi ya ce yana nufin zuciya. Zuciyarka baka da damar da zaka tankwara soyayyar wani ta zamo daidai da irin ta wani. Amma abin da yake a zahiri, manzo Allah ya mu'amalanci matansa da abin da yake na adalci. Shi yasa ko tafiya zai yi, ba zaɓar wadda ya ga dama yake yi ba, ƙuri'a yake yi a cikin matansa, wadda ƙuri'a ta faɗo a kanta sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi da ita. Wannan ya nuna ashe cikar adalcinsa ga iyalinsa, kuma su ma sun mu'amalance shi da adalci. Kar ki ɗauka in ana magana adalci ana magana ne akan jagoran gida, akan ku da kuke ƙasan gida. Ke ma akwai amana a kanki, akwai adalcin da zaki yi ma wa miji. Ki zauna da shi bisa amana, ki kiyaye masa mutuncinsa, ki kiyaye masa alfarmarsa, ki riƙe masa amanar dukiyarsa, ki riƙe masa amanar iyalinsa, ki riƙe mai amanar gidansa lokacin da ya tafi ya barki a cikin gida. Karki abin da zaki cutar da shi, karki bashi shawarar da za ta zamanto mishi dalilin halaka ko ɓata ko rashin samun nasara. Wannan duk yana cikin adalcin da in kika mu'amalanci mijinki da shi, to za ki samu kwanciyar hankali da nutsuwa, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai shiga a cikin lamarinki. Abu gaba ta biyun ƙarshe da zan rufe da ita shine rayuwar gidan manzo sallallahu alaihi wasallama cike take da wadatar zuci da yadda da amintuwa akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta su da shi. Wannan duk ɗan adam da ya kasance mai ƙana'a ne, mai yadda da abin da Allah ya mashi, to yana samun kwanciyar hankali a cikin rayuwarsa fiye da yadda ake zato. Wanda kuma ya ƙi yadda, ya ƙi wadatuwa da abin da Allah ya mashi, kullum yana ɗage, yana hangen nasuwa ne, yana hangen nasuwanci, ya raina abin da Allah ya mashi, to ba zai samu sukuni ba, ko menene ko wannan abin da yake ciki. Shi yasa al'amarin duniya ka kalli wanda yake mai ƙasa da kai, saboda in ka kalla to sai ya bayu zuwa ga cewa ka gode wa ni'imar Allah Maɗaukakin sarki a kai. Gidan manzo Allah cike ke da mu'amala ta wadatar zuci tun daga kansa. Nana Aisha radiyallahu anha ta kasance in ta tuna manzo sallallahu alaihi wasallam tana kuka, tana cewa bi abi, mahaifina ko babana, fansa gare sa, man lam yanam ala alwathid wa lam yashba min khubz ash-sha'ir. Wannan wanda bai yi bacci akan wata shimfiɗa wadda take mai taushi ba, kamar yadda bai ci ya ƙoshi da gurasa ko biredi wanda aka yi sa daga ash-sha'ir, ma wani abin nan ne, abin nan ƙwaya ce wadda take tana kamanceceniya da alkama da Larabawa suke amfani. Ce manzo Allah bai taɓa ƙoshi da wannan ba, kuma bai taɓa kwanciya akan mashimfiɗin da yake cike da laushi da tausasawa ba, amma matansa sun zauna da shi a haka. Ba a hakaito matansa sun mai bore sun ce ba za mu zauna ba, ko lokacin da suka yi kokensu da Allah ya ba su zaɓi sai suka ne zaɓi manzo sallallahu alaihi wasallam akan abin da yake na ƙyalƙyalar rayuwar duniya ba. Nana Aisha ta ce iyalin manzo sallallahu alaihi wasallam ba su taɓa cin abinci sun ƙoshi sun yi nak ko sun yi ƙadda ake cewa a Hausa ba tun da ya zo Madina, ɗayau, gobe, jibi, kwana 3 a jere har manzon Allah ya wafati, ba su taɓa ba. Amma sun zauna a gidan manzo sallallahu alaihi wasallam. An tambaye ta, ta ce yakan kasance alhilal in kunna lananzuru ila alhilal thumma alhilal thalathata ahilla, watanni guda 3, wannan ya fito ya tafi, wannan ya fito ya tafi a gidan manzo sallallahu alaihi wasallama, amma ba a dora abinci a gidansa ba, saboda tsananin yanda watakila halin rashi da yanayin da ake ciki. Kuma in Allah ya ga dama zai azurta shi da abin da yake ya fi duniya da abin da ke cikinta, amma an sa mana hakan domin ya zamanto mana misali ne hai a gidan manzo sallallahu alaihi wasallama da za mu fuskanci ko za mu fahimci cewa mu yi haƙuri da rayuwa, mu ɗora wannan a kai. Nana Aisha ta ce an tambaye ta, me kuke ci to a wannan yanayin da ba ku ɗora abinci a wuta ba? Ta ce al-aswadan, dabino da ruwa, shine abin da muke ci mu rayu a gidan manzo sallallahu alaihi wasallama. Ta ce lokacin da manzo Allah ya yi wafati, inda ake ajiye kayan abincin nata, ta ce ba a samu wani abu wanda wani mai ma'abocin hanta zai ci ya ƙoshi ba a daidai wannan lokacin, saboda sto, kamar kike sto ɗin ajiye abinci a cikin gida, babu wani abu wanda yake mai yawa da manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati ya bar shi a ciki. Ɗaya daga cikin sahabbai, Abi Hurairah radiyallahu anhu, ya ce wanda akwai yanayin da manzo sallallahu alaihi wasallam har yana ɗaura dutse a cikinsa saboda tsananin yunwa. Duk wannan yana nuna mana irin yanayin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya rayu a kansa, kuma shine dai zababben zababbu, ɗan gatan Allah, Mai babban matsayi a gurin Allah, inda duniya wani abu ce a gurin Allah, to da ya mallaka mai ita sama da ya mallaka wa kowane irin abin halitta ne. To amma sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya rayuwarsa ta kasance a haka domin ya zamanto mana misali na cewa mu fahimci rayuwar duniya ba komai bace ba. Wanda Allah ya ba mawa ya zaɓe shi, ya ba shi ne iya zamanto mishi jarabawa idan ya biyar da ita cikin abin da yake neman yardar Allah ne. Wanda Allah ya hana ba dan baya son shi ba, inda hanawar alama ce ta rashin soyayya, to da ba a kammanta cewa gidan Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance a haka ba. Amma Allah bai bashi ba dan ya zamanto mana misali na cewa mu yi haƙuri a duk yanayin da muka samu kanmu, kuma wannan ba yana nuna cewa manzo bawa cewa Allah Maɗaukakin sarki ko ya yi fushi da shi ko ya sanya shi a cikin wani yanayi wanda yake abin alatar a cikin rayuwarsa. Da aka ki gode wa Allah Maɗaukakin sarki kuma ki amfani da wannan wadatar cikin abin da yake neman yardar Allah ne. In Allah ya aza ki a gidan da babu, ki yi haƙuri a wannan gidan da babu ɗin, ki nemi agaji da tallafi a gurin Allah Maɗaukakin sarki, kuma ki sa wannan ki fatan ya zamanto miki cikin ibadunki da Allah Maɗaukakin sarki zai karɓa miki. Warda bima qasama Allahu lak takun aghnan nas. Ka yadda da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tsaga na arzikin duniya ya baka, za ka zamanto cikin mafi wadatar mutane. Gaba ta ƙarshe da zan rufe mana da ita, ita ce at-tawadu. Gidan Manzo sallallahu alaihi wasallama ya zauna da matansa da tawalu'u da ƙanƙan da kai. Shine zababben zababbu, fiyayyen halitta, wanda a lokacin nan duniyar musulunci gabaki ɗaya a ƙarƙashin shi take. Duk wani matsayi da ake tunanin ɗan adam ya iya mallaka na wata alfarma da Allah Maɗaukakin sarki zai masa, Manzo sallallahu alaihi wasallama ya kwan gaban wannan ɗan adam ɗin. Amma manzon Allah ya mu'amalanci matansa da tawadu'u, ya mu'amalance su da jin ƙai da tausasawa da ƙanƙan da kai, wanda wannan ba wai iya matansa ba ma, har sahabbansa. Amma abin da yasa ya zamanto gabar da zan kawo mana ita a nan gurin, don mu fahimci cewa da dama daga cikin maza suna ganin Allah ya ɗaukaka su akan wani matsayi, ko Allah ya ba su wata dama, ko Allah ya fifita su a cikin al'umma, da wannan kurin da barazanar da hayaniyar da kaza, da wannan wai za su mu'amalanci iyalinsu su samu abin da ake so ko a samu farin ciki. Da ɗai bai zamanto haka ba. Manzo Allah ya tausasa wa iyalinsa, ya mu'amala da su cikin ƙanƙan da kai, ya nuna cewa su nashi ne. Bittali su kuma da suke ƙasa me za su yi? Su ma za su ba da kai, da ake cewa a Hausa wai bori ya hau. Mata Manzo sallallahu alaihi wasallam ba su kasance mata marasa kunya ba, ba su kasance mata masu kaifin harshe ba, ba su kasance mata masu rashin darajta miji ko rashin ganin kimarsa ko rashin ganin alfarmarsa ba. Da wannan tawadu'u nasa, su kuma tawadu'unsa sai ya lulluɓe su, sai ya sa su ma suka cika da yi mishi biyayya da yi mishi abin da zai faranta mishi rai, sai rayuwar ta zamanto ta yi daɗi. To da irin haka ne a yau in muna so rayuwarmu mu samu tsayawa a tsakiya, mu samu aminci a cikinta, sai mun ƙoƙarin kamanta irin waɗannan halaye da ma wasu da yawa. Wannan guda 10 ne kacal na tsinto mana, amma suna nan da yawa. Ɗaliban ilimi suna jin su kullum a cikin karatuttuka da hadisai na malamai da ake karantar da mu a majalisai da makarantu. Sannan kuma waɗanda suke masu lura suna zaɓo mana hikimomi daga cikin malamai, kullum ana nuna mana. Ya rage da cewa mu mu ɗauka mene aiki da shi, mu sanya shi a cikin mu'amalolinmu, mu sanya su a cikin zamantakewarmu. Da wannan ne za mu samu farin ciki da aminci da kwanciyar hankali a cikin gidaddajin aurenmu. Halin da rayuwar aure take ciki a yanzu da irin matsalolin da suke aukuwa a cikin gidan auratayya, wallahi ba sa rasa nasaba da nesantuwarmu da abin da waɗannan magabata suka rayu a kansa na alkhairi. Mun gagara fuskantar cewa bin su sau da ƙafa shine zai samu rabauta. Wani daga cikin mai waƙe yana cewa wai fatashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Ku yi kamanceceniya da su ko da ba ku yi su ba, ba ma za ku iya yin su ba, amma fa ka sani kamanceceniya da mutane masu halin girma, masu nagarta, rabauta ne. Domin kana kwafa da gare su, kana nasa daga cikin alkhairin da suka rayu a kan shi, bittali rabanka na alkhairin kai ma zai samu a cikin rayuwarka. Kuma Allah Maɗaukakin sarki mai rahama mai jin ƙai ya karɓa da gare ka, ya cike maka da abin da yake rahamarsa ne da tausayawarsa ne. Da haka da wa'annan 'yan nasihohi nake yi mawa amarya dukkanin fatan alkhairi, nake kuma fatan Allah Maɗaukakin sarki da ya sanya albarka a ɗan kaɗan ɗin da muka tunatar da juna, kuma ya zamanto wani guziri ne da zai zamo abin tunawa ga amarya da ma mu da muke zaune a nan baki ɗaya muke saurara.
Abin da na faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu tarayya da ni da ku baki ɗaya a cikin lada, ya sa mu amfana da shi. Wanda kuma na yi kuskure ko raunin fahimta ko tuntuɓen harshe, Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe min ya kuma nusar da mu wannan kuskure watawa. A wannan yammaci na Juma'a ina yi wa kowa da ke wurin nan fatan alkhairi. Allah Maɗaukakin Sarki ya biya mana bukatunmu na alkhairi, ya yaye mana damuwoyinmu. ‘Yan mata, Allah ya kawo mazaje na ƙwarai. Zawarawa ma Allah ya kawo mazaje na ƙwarai. Wanda suke cikin gidaddajin aure kuma Allah ya ƙara mana kwanciyar hankali da farin ciki da fahimtar juna. Allah ya shirya mana zuriyarmu, ya ji kan iyayenmu, ya azurta mu da kyakkyawan rayuwa da kyakkyawan ƙarshe da kyakkyawan makoma. Ahalin wannan gida da suka shirya mana wannan zama, Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi, ya kuma sanya musu wannan zama ladan shi a cikin mizanin su na ayyukan su na alkhairi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.